Salamu alaikum, barka da zuwa Makullin Gida. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Mun gode. Yau za mu yi bayani ne kan maganin ilimi da kuma ƙara ƙarfin kaifin ƙwaƙwalwa. Da farko, in an ce maganin ilimi, ba wai ana nufin daga ka sha maganin kawai sai ilimi ya sauka a ƙwaƙwalwarka ba. No, abin sani dai shine ita ƙwaƙwalwa tana da wasu halittu da gurabe da akan kiransu dogon ma'aji, long term memory, da kuma taƙaitaccen ma'aji, short term memory. Waɗannan gurabe guda biyu su ne suke ɗauke da mahaddata a cikin ƙwaƙwalwa. Kasancewar ilimin boko sun ce ƙwaƙwalwa ita ke haddace abu, a Islam kuma zuciya ita ce take haddace abu ba ƙwaƙwalwa ba. Saboda haka waɗannan ma'ajiya guda biyu a cikin zuciya suke ba ƙwaƙwalwa, sai dai ita zuciyar tana da ɗan wata dangantaka da ƙwaƙwalwar kaɗan. A cikin zuciya akwai wasu ƙwayoyin halitta wanda su ne suke ɗauke da wani tsumbutu a bakinsu, wanda shi ne da zarar ɗan adam ya samu wata sanayya, sai waɗannan ƙwayoyin halittar sai su je su ɗiga tambari ne na launin baƙi a gurbin ɗaya daga cikin dogon ma'aji, long term memory, ko gajeren ma'aji, short term memory. Idan aka yi dace suka ɗiga a dogon ma'aji, to sai ka ga da wahala mutum ya manta wannan abun da ya sani, saboda shi dogon ma'aji wajen a bushe yake. Don haka misalin shi ne misalin rubutu a kan dutse, amma gajeren ma'aji muhallinsa kawai ƙwai ruwan jini a gun. Don haka ne in dai waɗannan ƙwayoyin halittu suka ɗiga tawadarsu ta sanayya a gajeren ma'aji, to fa wannan ruwan da ke gun nan dandanan zai baje wannan ɗigon tawadar masaniyar, shi yasa sai a manta me aka sani a cikin gaggawa. Waɗannan ƙwayoyin halittu a kusa da gajeren ma'aji suke, tazararsu da gajeren ma'aji ba nisa ba iya wuce wannan ruwa da ke cikin gajeren ma'aji kai tsaye su je dogon ma'aji, sai in ƙwayoyin halitta suna da cikakkiyar ƙoshin lafiya. Idan mai saurare ya gane abin da ake faɗi a baya, kenan ba maganin ƙara ilimi za a nema ba, maganin da za ya ƙara wa waɗannan ƙwayoyin halittar kuzari da ƙarfi ta yadda za su samu damar iya wuce gajeren ma'aji zuwa dogon ma'aji. Ɗiga tawadarsu a cikin dogon ma'aji shi ne zai sa abin da aka sani ba za a manta shi ba da garaje ba, amma in a gajeren ma'aji suka ɗiga tawadar sanayya, to fa da wuri sanayyar za ta baje, shi ne za ka ga mutum ya sani yanzu amma jimawa ya manta gaba ɗaya.
Abubuwan da ke raunana ƙarfin 'ya'yan halittu masu ɗauke da tawadar masaniya. Don Allah a tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin Gida taku ce. Na ɗaya shine shigar shaiɗanun aljanu masu waswasi ko tasirin sihiri ko kambun baka. Na biyu, rashin kwanciyar hankali. Na uku, hawan jini ko diabetes, ciwon siga. Na huɗu, rashin tsai da hankali kan karatu. Na biyar, rashin kiyaye azkar safiya da maraice. A taƙaice waɗannan dalilai kan iya raunana ƙarfin waɗancan ƙwayoyin halittu wanda su ne ke ɗauke da tawada masaniya da ya zama ba su da kuzarin da za su wuce doguwar tazarar da ke tsakanin gajerun ma'aji, short term memory, zuwa ga dogon ma'aji, long term memory. In ba su da kuzari kuma sai ka ga iyakarsu gajeren ma'aji, sai su ɗiga maka sanayyar take kuma zai baje, da wuya ka manta abu. Maganin da zai ƙara wa waɗannan halittu kuzari domin samun ƙarfin basira daga ƙwaƙwalwa zuwa zuciya. Domin ƙarin basira da ƙarfin ƙwaƙwalwa tare da hazaƙa da rashin mantuwa, ana iya wannan haɗin: a samu asalin ganyen na'ana'a, sai a niƙa shi ya dawo gari, sai a dinga ɗiban cikin ƙaramin cokali ɗaya a zuba cikin ruwan zafi kofi ɗaya, a bar shi ya huce. Daga bisani sai a samu tacaccen ruwan zuma mai kyau, a ɗebi cikin babban cokali biyu a zuba, a gauraya, sai a sha da safe kafin breakfast.
Idan mutum ya ci gaba da amfani da wannan haɗin har tsawon wata 2, Allah kaɗai ya san yadda ilimin shi zai ƙaru, musamman yara ko manya masu haddan Alƙur'ani ko karatun boko. Ko da a ce yaro yana da ƙoƙari a makaranta, za a iya ba shi domin ƙara masa kaifin ƙwaƙwalwa. Mun gode da sauraron mu. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Makullin gida taku ce.